Kasadar so na ɗauka akan kini, daɗi wuya zan jure masoyiya. Kasadar so, kasadar so. Akan kina ɗauka sadar so masoyiya ta doka ba za ya sa na bari ba. Kasadar so, alkawar na yau kan san kiwiya azaba ne kan ba za ta sa na guje ba. Kasadar so, kasadar so. Kasadar so na ɗauka akan kini, daɗi wuya zan jure masoyiya.
Ka fito? Eh, na fito. Yawa. Daga ina kuma?
Na ɗan je nan baya ne. Neman aiki amma ban ma samu ba.
Ba samu ba Jabir, in isa nake gaya maka. Har ka fa ka san fa da safe ake kama fara. Da zum da middin rana fa ta yi ba fa za ka ganta. Lokacin da nake fama da kai akan cewar duk yadda za a yi a dinga tashi da wuri a rinka fita nema. Kaga da yanayin da muke ciki. Mahaifiyarka ba shine da ita ba, ni ma ba shine da ni ba. Saboda haka harkar nan duk fa yadda za a yi haɗuwa za mu yi mu rufa kan asiri. Amma abin da ake nuna ma kai ba shi kake. Jabir, a natsu. To ya daga ina ya maganar yarinyar nan?
Kana yarinya?
Yace ko dai ka haƙura.
Wallahi ya ina son yarinyar nan.
Jabir, abin da nake so da kai, ka yi haƙuri yarinyar. Kaga mutanen nan fa, ina jin labari fa a gari fa ana maganar fa neman ka fa suke fa akan yarinyar nan. Kaga ba wani abu muke da shi ba. Ka duba gidan nan ka gani ba wani abu ne a gidan nan ba yanzu kaga akwai ɗan shauran gyare-gyare ka gani ya ma wuce shaura. Tunda kaga gidan nan yanzu ga kyamare ma babu, ledoji aka saka maka kawai. Saboda Allah yanzu ka tsaya mu rufa kan mu asiri mu ɗan gyaggyara gidan nan.
Wallahi
Yanzu a yanzu in ka ƙoƙaro ka tsaya tukuna. Yanzu akan magana auren nan ka ce yanzu ka je gurin yarinyar nan magana auren nan kake so, me muke da shi da za a yi maka aure ba a gyara gida ba, ina ga magana kuɗin aure. Jabir, ka fa duba lamarin nan fa.
Abu ni wallahi ina son yarinyar nan, ta za yi?
Jabir.
Lafiya baba.
Jabir, abin da nake so da kai. Jabir, ka san dai ba ƙoshin lafiya ce da ni ba Jabir. Ko? So kake to, tunda abin da kake so kenan. Shikenan Jabir.
Kasadar so.
Baba. Baba.
Kasadar so.
Ka san me yake faruwa ne kuwa? Yau da garin Allah ya waye gari ko sisi ban tashi da ita.
Kasadar so na ɗauka akan kini, daɗi wuya zan jure masoyiya.
Babana, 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 babana. Babana, babana, babana.
Kasadar so. Akan kina ɗauka sadar so masoyiya ta doka.
Ma, ma, ma. Baba, baba, baba. Baba.
Me same shi?
Baba,
Me ya faru? Me ya faru? La ilaha illallah.
Baba, wayo.
Gida? Mai gida? Me ya faru da mai gida? Mai gida?
Wayo baba.
Mai gida dan Allah ka tashi dan Allah da dan Allah mai gida.
Abun nan da matsala, bari in kira dakta kawai saboda na
Mai gida me ya faru?
Baba.
Ba dai yaron nan ne ya saki bata mishi rai ba. Sannu mai gida. Sannu mai gida. Wai me ya same shi ne dan Allah?
Na dawo kawai sai na ga ina cikin alwala ya faɗi.
Yana cikin alwala ya faɗi? Amma ka san yana da hawan jini dai ko? Ba wani abin da aka mishi na bacin rai?
Babu komai.
To ai da doktor nan ya ce jikin nan ba zai tashi ba. Ya aka yi jikin nan ya sake
Ya jikin nashi kuwa ga dakta.
Sauki.
San da zuwa likita.
Me yake damunsa?
Wallahi wai yana alwala ne ya faɗi likita.
Gaskiya jikin nashi gaskiya ya tsanani.
To ya za mu yi kenan?
Maybe abin da yake damunsa hawan jini ne yake damunsa da typhoid. Duk dai da malaria duk dai.
Mun shiga uku.
Dakta ya za yi?
Amma gaskiya sai an mai aiki fa.
Aiki kuma?
To mu dai ga gidanmu ga irin shi, ina za mu samu kuɗin aiki?
Gaskiya kam dole sai an mai aiki. Kuma nan da sati ɗayan ba ya mai aiki ba, gaskiya zai iya rasa ransa.
Na shiga uku na
Ai wai da lai rajo
Na shiga uku na lalace. To yanzu ya zan yi kenan?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Likita, yanzu kamar nawa za a ci?
Ya haƙuri.
Gaskiya a yanda muke aikin mu 100,000 ne. Daga
To ko gidanmu aka san likita ai ba za ta yi 100,000 ba.
To ni dai gaskiya akan ba abin da zan yi muku. Wannan shine abin da zan yi muku.
Taimaka mana don Allah da Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wannan shine abin da zan yi muku gaskiya.
Za mu ga yadda za a yi, likita. Wannan jikin mai gida ai ya yi tsanani a ce sai an ba da kuɗi har naira 100,000. Yanzu ina za mu samu waɗannan kuɗin? Saboda Allah da Annabi. Ina za ka je kuma?
Zan je yin laluba ko za a samu ko da 5,000 ce.
Hello? Ya kana gida ne?
Ta taya haka, ina gida ne. Ina gida, jikin baba ne ya tashi.
Wace jikin baba ne ya tashi? To da Allah ma da kan kwanan nan.
Wuya zan jure masoyiya. Kasadar so, kasadar so. Akan kina ɗauka sadar so masoyiya ta.
Lafiya lau.
Ya jikin baban? To me yake damun shi haka ne wai?
Jikin baba dai yanzu dai mu ban magana jikin baba, tun da ni kawai buri na tun da garin Allah ya waye yau nake son gani.
Ba magana wai ba magana abun magana jikin baba, ai dole a damu da shi tunda dai ba shi da lafiya. Yanzu an kai shi asibiti?
Eh to nan aka ɗauko likita ya zo ya duba, ya ce dai typhoid ce da malaria da hawan jini.
Subhanallah, to yanzu ya aka yi batun magani?
To magani dai ya ce wai sai an ba da 100,000.
Subhanallah, 100,000, 100,000?
100,000.
To ba matsala, yanzu Hajiya ta aike ni don kai saƙon kuɗi, amma 50,000 ne, yanzu zan baka su a je a yi maneji. In na je gida kaga sai in san yadda za a yi a cika kuɗin, ko ba gaskiya ba?
Sai baki bar kuɗin ki, ba matsala, in Allah ya yarda zan nemo.
Ba zai yiwu ba, damuwarka damuwa ta ce. Da abin da zan yi maka yi wa kai ne, kai ma wata rana za ka yi mini, ba wanda ya san wanda zai taimaki wani gobe, ko ba haka ba? Kar ka damu.
Gaskiya ni sa nake son ki. Ni sa nake mugun son ki.
Gashi.
Ba ni nan. Ba magana barka da yamma ba ce. Me magana? Tafi ki ban guri ke kuma.
Dan Allah dan Annabi.
Gafara can ki.
Baba, wai me yasa kai baba?
Tafi ina jeki.
Gaskiya baba.
Kai kuma kana talakanka. Talakanka talankan talanka. Kawai sai ka zo kuma kawai ka zo nan hamma da kawo ma kuɗi wai za ka je to Ba zan yi haƙurin ba.
Baba dan Allah ya mun haƙuri.
Ta ya za yi ma haƙuri? Yanzu nan ma ba dan na zo na duba gidan na ba. Wato damun nan kuke samu kuke zuwa kuke laɓiya, kana fakirinka, kana talakan talaka. To na gaya ma da kai he yau kan ƙara ganin ka a jikin ƙofar gidana. Ka je ki dan ma mutuwa zai baban naka i mutu, ni ba ruwana. Saboda haka Ai ba zan haƙura ba.
Da Allah ya haƙuri baba.
Tun da wuri ba zan haƙura ba. Kawai ai ba zan baka ita ba.
Wallahi na zan da sai ba dan Allah da
Ta me zan baka ita ba? Ta ina zan baka ita? Da a ce kana da kuɗi ne to shine zan baka ita. Amma ya za in ɗauki ɗan talaka in bashi fakiri haka kawai in bashi ƴata? To gaskiya ba zai yiwu ba. Saboda haka kawai ka yi haƙuri. Yawwa, in baka yi haƙuri ma ka je in kai wasa kuma zan ma ɓatar da kai ma gaba ɗaya. Zan ɓatar da kai kan ƙara ganin ka.
Kasadar so na ɗauka akan kini daɗi wuya zan jure masoyiya. Kasadar so, kasadar so.
Me yake faruwa? Menene ne kuma? Me aka yi miki?
Baba, wani Jabir ne ba shi da lafiya ba, kuma babu kuɗin magani, za a kai shi asibiti, na ba shi kuɗi, shi ne Daddy ya ƙwace kuɗin.
To dan me zai ƙwace?
Salamu alaikum, na faɗa.
Dan me zaka ƙwace kuɗin ka ne? Ai kuɗi na ne, dan me zaka karɓa?
Ko da kuɗin ki ne, ya za ki je ki ɗauki kuɗi ki je ki kama ki zo ki ba wani?
A'a.
Haka kawai ki zo ki ba ina ɗan talakansa.
Dan talaka da talaka da mai kuɗi duka Allah ya halicce su.
Na san Allah ne ya halicce su, amma dole aka shi ba zai nema ba.
Alhaji. Alhaji, ka daina irin wannan abun da kake yi ba yi da kyau.
Ni ma ne ma nayi. Ai ne ma nayi. Shi ma
To ai kuɗi na ne wannan, ba kuɗin ka ba ne.
Ko da kuɗin ki ne, ke a jikin wa kika tara kuɗin? Ai a jikina ne.
Gaskiya Alhaji, abin da kake wannan ba tsari, ba na jin daɗin wannan al'amari.
Ai
Ba a yi mai aiki ba mutuwa zai
Gaskiya mai gida, ka ji tsoron Allah, ita killa ka ji tsoron Allah, ba a rayuwa haka mai gida.
Ai inda ba na jin tsoron Allah ba zan ma karɓe wani jaka ba.
Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimaka mishi. Wai tukuna ba tukuna, bari in tambaye ka, kai wa kake so ka ba wannan yarinyar ne?
Yawwa, alhamdulillah, haka nake son ki, so nake in ba 'yata inda za ta je ta huta.
Waye ne?
Ah, ina nan zuwa.
Ka gaya mishi.
Ina nan zuwa.
So nake in san wani.
Zan bashi.
A ina yake?
Ai uban zuga ne, idan na bai ko kaza ba ta yi ba ma za ta shigo gida ba.
Zuga dan daba kenan?
Yi mana.
Ɗan daba?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida?
Ai shi yaron ma na gaya man ma na ce kidan na ƙara ganin shi ma a wajen ka ke na
Me gida? Ka rasa wanda zaka ba yarka sai ɗan daba?
Ƙwarai da gaske.
To ni ba yata ba kuwa.
Wa dole ma ina To yanzu duka na zaki ko kuwa zaki?
Ba yata ba kuwa. Babu duka tsakanina da kai, amma dai in ni na haifi abata insha Allah ba za ta auri ɗan daba.
To tunda ba zaki da kyan ba dole ne iko da ƴata ta kai.
Allah ya yarda.
Ka san wani abu? Wallahi rayuwar ce zafi. Ni ina mawaƙan nan ma na bebeji rappers suke ko? Wallahi so nake mu dinga abu tare da su. Ka gane za ji sun saki wani sabon bidiyon
Kasadar so, kasadar so, kasadar so na ɗauka akan kini daɗi wuya zan jure masoyi.
Ko da yaushe yanzu dinga ganin ko ba aiki wallahi al'amuran ka san sai a hankali rayuwar nan.
Damun akwai ganin a nawa za ku yi min wannan aiki?
Ka san aiki ne mai rantsi da yawa sai ka saki hannu.
Ai za ku iya gaya mun ko nawa ne, kun ga kuka gaya kun ga na san ga abin
Ba za ya sa na bari ba. Kasadar so, alƙawar. Kasadar so, kasadar so. Akan kina ɗauka sadar so masoyiya ta doka ba za ya sa na bari ba. Kasadar so.
Wai me yake damun ka?
Kasadar so.
Wai me yake damun ka?
Kasadar so. Kasadar so. Kasadar so.
Kai na gaya ma wallahi Allah akan yarinyar sai dai rasa laina. Ban gani kai aboki.
Yanzu akan wannan yarinya har kake cin kwalata? Calm down.
Yarinya fa.
Kasadar so. Kasadar so.
Na baro na ga ɗawan nan a can baya, a bisa alamu dai hoton ɗawisin ka yake duba.
Malam, me ya faru? Me ya faru?
Wayo, wayo Allah na, wayo jama'a a taimaka mu. Wayo.
Kasadar so.
A ci gaba da danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun saka muku shiri da ma sauran series da za mu zo muku da su domin ku ga notification ba tare da kun tsaya binciken ya fita ko bai fita ba. Na gode, sunana Adam A. Zango kamar da kuka sani, a sha kallo lafiya.
Kasadar so. Kasadar so. Kasadar so na ɗauka akan kini daɗi wuya zan jure masoyiya. Kasadar so.
Kina gani ya za a ce wannan yarinyar ta manna wannan yaron?
Kasadar so.
Yanzu yaron da za ta je ta ɗauko, ya za ta je ta ɗauko yaron da ba shi da cin yau ba shi da na gobe, duk ƙarfin arzikin nan nawa shi da za ta je ta janyo mana wannan abun, wannan magana, abun magana.
To talauci hauka ne saboda Allah mai gida. Ai ba haka rayuwa take ba. Allah shi ya talaka shi ya mai kuɗi. Saboda haka wanda take so ka ƙyale ta mai gida.
A'a, ba zan ƙyale ta ba.
Ya za ka ce ba za ka ƙyale ta ba?
Da kuɗin nawa, ina da kuɗi na, ina ji da kuɗi na, kuma kawai yanzu in samu ta je ta ɗauro min kawai in sai da akuya ta wutan kaci min danga, wannan ba zai yiwu ba.
To
Saboda haka a'a, ba zai yiwu ba.
Na gaya miki tun da wuri wannan ba zai yi ba.
To ni dai tunda tana son shi, ni kuma gaskiya fi sibilillahi ba zan yarda yarinya ta ta shiga wani hali ba, mai gida.
To ai kuma dole da ku da ni da ku dole ni ne nan mallakin ku, dole bayan da za ku yi.
Gaskiya ni gaskiya yawwa. Ni gaskiya ba zai yiwu ba, mai gida, yarinya ta ka jefa min ita kenan ƙwaya ɗaya Allah ya bani, ka jefa min ita wani hali saboda Allah, mai gida.
To dole haka za ku yi haƙuri.
A'a, a'a, gaskiya mai gida, a ƙyale ta ta zaɓi wanda take so, duk talaucin shi a ƙyale ta.
Ai dole haka za ku yi haƙuri. Ba zai yiwu ba. Ina ba zai yiwu ba.
Yawwa mai gida.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu sai da akuya ta watan.
Mai gida, saboda Allah.
Wayo Allah na. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Ya Allah, ni ne da yake kawo ni nan gu. Da Allah ya annabi ku ƙyale ni tafi gida. Wayo.
Wani shiru don mamanka.
Na yi.
Abdul, me yasa baka tafi makaranta ba ne?
Kayan ne sun ɗan yi datti.
Sun yi datti. Ga wannan 500 ɗin.
Eh, me ya samu wannan ne na gan shi haka?
Wasa muke Abdul, ka je ka dawo makarantar.
Kenan to yaya.
Dan Allah dan annabi ka haƙuri. Ran baka sako.
Ba ka sako.
La ilaha illallah. Ina bakin ka Jafur yayi wa gonan mai gidanmu, sai mun ga bayansa.
Dai, wai ko sun baje ne, gurgu kana ina ne? Eh.
Wayo Allah na. Wayo. A taimaka mu. Wayo Allah na. Wayo, a taimaka mu.
Ah, Allah ya taimaki uban zuba. Allah ya taimaki uban zuba.
Ɗawisu nan na ciki ne?
Eh, ina nan, tana nan a ciki.
Yin magana ne.
To, bara mata magana. Mami.
Kai na ga alamar wato baka da zuciya ko, amma zan yi maganin ka yau wallahi Allah.
Assalamu alaikum, sunana Musa Ahmad wanda kuka fi sani da Musa Moses. Masu kallon mu, akwai kurakurai da muka yi a cikin wannan bidiyon namu episode, ma'ana Kasadar So. Akwai kurakuran da muka yi, don Allah muna mai baku haƙuri, sannan kuma muna buƙatar shawarar ku, in kuma wani taimako za ku yi mana muna buƙata. Dan Allah, a taƙaice da ni ne na yi wannan daraktan fim ɗin nan kuma na yi producer. Salamu alaikum jama'a. Please dan Allah ya mana subscribe a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Bebeji Hausa TV. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Wazirin Hamisu Breaker, assistant director a cikin wannan series da muka gabatar. Muna ba wa masoyan mu haƙuri bisa wasu kurakurai da aka gani a ciki. Wannan ɗauka ce ta farko, amma insha Allah ɗauka ta gaba za a ga canje-canje da yawa. Ga masu ba mu shawarwari da taimako, ga masu kuma sha'awar shiga wannan series, akwai nambobinmu a ciki. Za ka kira mu, za mu karɓi uzurinka, kuma za mu karɓi dukkan wani abu da ka mana shi. Mun gode, mun gode. Allah ya bar mu tare da ku masoyanmu maza da mata. A sha kallo lafiya.